أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إنهم يثنون صدورهم. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna 15 daren 16, ko mu ce abin nan lissafin rana ta 16 kenan ga watan 11, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai ga da 3 ga watan 5, watan Mayu kenan ko watan Mai, Mayu da Ingilishi ba Mayu ba ha? Miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa na mako-mako duk ran Lahadi. Insha Allah ta'ala muna cikin Suratu Hud kamar yadda muka sani. Mun fara bayani a aya ta 5 a wancan sati, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da ku gaba ɗaya. Malan, Allah subhanahu wa ta'ala ce: ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min. Na'am. Ala innahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إنهم يثنون صدورهم. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. Kamar yadda muka sani, tafsirinmu yana gudana akan wani tsari. Shine abu na farko, za mu fara kawo asbabun nuzul. Haka ne ko ba haka ba? Idan muka yi bayanin asbabun nuzul muka ƙare, sai mu zo zuwa ga bayanin almunasaba. Ko ba haka ba? Bayan mun yi bayanin munasaba, Sannan zo mu zuwa ga bayanin ɗaiɗaikun kalimomi, al-mufradatul lughawiyya kenan. Daga nan kuma sai mu shiga bayanin mas'alolin da aya ta kumsa ɓangarori daban-daban. Haka ne ko? Wani lokaci mu fara da asbabun nuzul, wani lokaci mu fara da ilmul munasabat, saboda shi wani lokacin ma asbabun nuzul din ma a ƙarƙashin aya babu shi, ko ba haka nan ba ne? To ko akwai shi, wani bi muna farawa da wannan, wani bi muna farawa da wannan, saboda yanayi na dacewar bayanin da za a gabatar. Kan wani ya ce a'a, ai wani lokaci ana sassaɓawa, a'a, wani lokacin tana yiwa a saba. Mun gane wannan ko? To yanzu za mu fara da bayanin asbabun nuzul ƙarƙashin wannan aya. In muka duba asbabun nuzul, suna da ƙa'idodi, domin shi ilmi na asbabun nuzul yana da ɓangare guda biyu shi ba: asbabun nuzul ta'silan wa tatbiqan. Ka san ƙa'idodin asbabun nuzul, ka san kuma yadda ake aiki da su. Haka ne kuma haka ba? To sai kuma ka shiga cikin aikin gadan-gadan. Ba san ko mun fahimta ba. Shi kuma aiki da shi ta'silan, ka san ya tabbata ko bai tabbata ba. Sannan kuma in ya tabbata, guda ne ko biyu ko uku? Idan kuma biyu ne ko uku ko huɗu, shin duk ma'ana ɗaya ce? Sannan ko sun bambanta? Sannan kuma a'a, shin dukkan su sababin nuzulul mubashir ne, ko guda ne a sababin nuzul ko biyu, sauran suna shiga ƙarƙashin ma'anar aya? Duka wannan in baka san shi ba, kaga kana in fada cikin matsala, musamman yan qur'aniyun sai su zaburo, sai ka sun ce ai can an ce kaza, ai can an ce kaza, ai can an ce kaza. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke da asbabun nuzul masu yawa, amma in ka diba cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na ash-Shaykh al-Allamah al-Qur'ani Muhammad al-Amin al-Shanqiti, ya kawo asbabun nuzul masu yawa, amma wato tafsiri al-Jami' li ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi ya fi kawo asbabun nuzul masu yawa. Da haka za mu fara da, za mu yi amfani da wanda ya kawo masu yawa, sauran kawai sai mu yi ishara zuwa gare su. Mun gane ko? Daga nan sai mu zo cikin littafin Al-Isti'ab fi Bayanil Asbab. Daga nan sai mu zo cikin Al-Muharrar fi Asbabi Nuzulil Qur'anil Karim. Waɗannan za su taimaka maka gane, ba wai harkar rigima bace. Imamul Qurtubi a cikin littafinsa, an gane ko, Aljami' li Ahkamil Qur'an, da aka ce ma Tafsirul Qurtubi, ko ba ka nan ba ne? Mutanen mu ma Qurtubi na suka cewa Qurtubi. To shi Qurtubi asalin shi ba sunan mutum ba ne, Abu Abdullahi a sunan shi. Qurtubi wani gari ne a cikin Spain, Andalusi, da ana kiranta Andalus, Andalusi, an gane ko? To wani gari ne aka ce ma wato Qurtuba. To duk mutumin da ya fito da wannan gari sai a kira shi Qurtubi. Kenan Qurtubin nan yawa gare su fa, sai ka bambanta wanne ne. Yace da an ka ce da Allah ce qauluhu ta'ala ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, ya ce akhbara an mu'adatil mushrikin lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wal mu'minin. Na Allah ya ba da labarin adawa tsantsa da mushrikai suke nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da mu'minai. Wa yadhunnuna, suna zaton annahu yakhfa ala Allah ahwalahum, dabi'o'insu, halayensu za su koyu ga Allah. Kaga wannan mummunan zato ne. Kuma ko ba kafirai ba, za ka ga wasu musulmi abin da suke yi a ɓoye kamar dai Allah baya gani su. Sai ya ce yathnuna sudurahum ay yatwunaha, suna, in an ce tsawa shine ka wato ka haɗe abu, ma'ana suna rufe wato kirazansu ala adawatil muslimina, ma'ana sun ɓoye nan. In an ce tsawa shay'an fi qalbihi, ma'ana ya ɓoye abu a cikin zuciyarsa. Yace to fa fihi hadha al kenan an shafe yatwunaha ala adawatil muslimina. Muna ganewa? Yace qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce yukhfuna ma fi sudurihim, suna ɓoye abin da ke cikin zukatansu, min shahna. Shahna shine kiyayya, an gane ko, da shinun ne da haƙarami, wal adawa, da kuma adawa, wa yuzhiruna khilafahu, suna bayyana sabanin shi. Ma'ana sai su bayyana ma mu'minne suna ƙaunar su, amma a cikin zuciya ba haka nan ba ne. Idan nan wannan aya Imam al-Qurtubi ya nuna tana da alaka ne da mushrikai. Sai ce nazalat fil Akhnas, an gane ko, akwai wani da ake kira Akhnas bin Shariq, wani kafiri ne, wa kana rajulan, ya kasance mutum ne hulwal kalami, mai daɗin zance, an gane ko, Hulwal mantiqi, mai daɗin magana, maganarsa tana da daɗi. Mantiq nan ana nufin magana. Kalima ta mantiq wani lokaci tana nufin magana, kalima ta mantiq tana nufin fatar jiki, kalima ta mantiq tana nufin wani ilimi da ake kira ilmul mantiq, ilimi na hankali. Kaga dole sai ka san wanne ne ake nufi. Muna gane wannan? To shi yalqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima yuhibbu, in ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mishi irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Wa yantawi lahu bi qalbihi ala ma yasu, sai ya ɓoye a cikin zuciyarsa abin da yake bakanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ko abin da yake jin bakin ciki sai ya ɓoye shi. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce yafnuna sudurahum, suna karkata zuciyoyinsu, shakkan, don shakka, wa imtira'an, da shi ma shakka na imtira shi ma shakka ne. Wa qala al-Hasan, in ka ji cikin littafin tafsiri an ce Hasan an yi shiru, to al-Hasan al-Basri ake nufi, ba jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Yafnunaha, suna ɓoye ta, alama fiha min al-kufri, na daga abin da ke tare da kafirci. Ma'ana suna ɓoye kafirci don su bayyana ko dai ba su damu da musulunci ba, ma'ana ba sa ƙoƙarin cutar da musulmai. Wa qala wa qila, waɗansu malamai sun ce nazalat fi ba'd al-munafiqina, ta sauka ga munafikai. Idan kaga ko a ce ta sauka akan kafirai ko a ce ta sauka akan mi munafikai. Kana to sai dai Suratu Hud za mu zo bayani, makkiya ce. Munafikai kuma a ina aka same su? A Madina. Duk da yake akwai ambaton munafikai a cikin surori makkiya, intabe Suratul Ankabut makkiya ce, amma akwai zancen munafikai. An gane ko? Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Sannan kuma ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna al-munafiqin. Yace to wasu munafikai ne, kana idza marra bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, idan suka shuɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thana sadrahu wa dhahrahu, sai ya juya kirjinsa da bayansa, ma'ana ba sa su. Wa ta'ta'a ra'sahu, sai ya soke kansa, wa ghatta wajhahu, ya rufe huskansa da wani abu misali, likai la yarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansa, fa yad'uhu ila al-iman, ya kira shi zuwa ga imani. Almuhimmu ya ce to shi yasa an karwaito cewa minhu ta'udu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kenan liyastakhfu minhu, liyastakhfu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, waɗansu malamai sun kace qala al-munafiquna, munafikai suka ce idza ghallaqna abwabana, idan muka rufe kofofin muka kukkulle su, wastaghshayna thiyabana, muka lulluba da tufafinmu, wa thanaina sudurana, muka juyar da kirjinmu, ala adawati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da adawa annabi sallallahu alaihi wasallam, faman ya'lamu bina, wa ya san da mu? An gane ko? Fa nazalat, sai wannan aya ta sabka. Wa qila, waɗansu malamai sun kace inna qauman minal muslimina, wasu musulmai, kanu sun kasance yatanassakuna, suna ibada, shine at-tanassuk, daga nusuk ne, ibada, duk da yake wani lokaci tana nufin yanka. Suna yin ibada bi sitri abdanihim, su rufe jikinsu, wala yakshifunaha, ba sa bayyana jikinsu, tahta samai, ƙarƙashin sama. An gane ko? Suna ganin cewa lulluɓa ka rufe jikinka to wannan babu matsala. Fa bayyana Allah ta'ala, sai Allah ya bayyana anna tanassuka mashtamalat alaihi qulubuhum, abin da a ibada shine abin da zukatansu sun fi kumsa, ba wai su rufe jikinsu ba. An gane ko? Mashtamalat alaihi qulubuhum min mu'taqadin wa azharuhu min qawlin wa amalin, da abin da sun ka bayyana na magana da aiki. An gane ko? Yace kuma Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito, an gane ko, an Muhammad bin Abbad bin Ja'far qala sami'tu Ibn Abbas yaqulu ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu qala kanu la yujami'una an-nisa, sun kasance ba su jima'i da mata, wala ya'tuna al-gha'it, kuma ba sa yankashi, wa hum yufduna ila samai, suna kallon sama. An gane ko? Suna ganin cewa kenan sai in mutum zai sadu da matarsa sai ya lulluɓa, ko in zai yi kashi sai ya rufe kansa misali. Fa nazalat hadhihi al-aya, ko sai ya soke kansa don jin kumya. Wa rawa ghayru Muhammad bin Abbad an Ibn Abbas ala innahum yathnuna sudurahum bi ghayri nunin ba'da al-wawi, kenan ala innahum tathnawi sudurahum, kenan suna juya kirjinsu, shine ya ce an yi wata riwaya ay tantawi wa ma'ana tathnawi wal qira'atayn ukhrayn mutaqarib. Almuhimmu dai abin da ya sani kawo wannan bayani, in ka duba cikin tafsiri zaka gani wani lokaci an ce ta sabka akan mushrikai na Makka, wani lokaci an ka ce ta sauka akan munafukai, wani lokaci aka ce ta sauka akan muminai. Dan qur'aniyuna irin haka yake so, sai ce to kai kajiya, can an ce kaza, can an ce kaza, can mun gaya muku maganin duk hayaniya ce. To idan baka san ka'idodin ilimi ba, shi yasa duk ilimi kai ƙoƙari ka san shi ta'silan wa tatbiqan. Sanin ka'idodin ilimi shi zai taimaka maka, ba za ka taɓa zamantowa kidahumi ba, ba za ka zamanto dolo ba, ka zamanto dakwale sakare sakare sakayanka mota. A'a, idan magana ta zo ka san waɗanne ƙa'idodi za a bi wajen tafiyar da al'amari. Mun ji wannan da kyau? To bari mu ji yanzu ga littattafai guda biyu waɗanda za su taimaka muna. Littafi na farko, al-isti'ab fi bayanil asbab, mawsu'a ce ta asbabun nuzul, mujalladi 3 ne. Sai suka kawo asbabun nuzul guda biyu ƙarƙashin wannan aya. Sababun nuzulu na farko suka ce an Abdullahi ibn Abbas, an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, qala, ya ce unasun kanu yastahyuna, waɗansu mutane da sun kasance suna jin kunya an ya takhallau, su yi je su yi kashi, fa yufdu ila sama, su bayyana ga sama ko su kalli sama, ko misalin suna ganin in suna kashi suna jin kunya. Wa an yujami'u nisa'ahum, suna jin kunya su yi jima'i da matansu, fa yufdu ila sama, su kalli sama. Ma'ana ba ana nufin su dinka kallon sama ba. Wani lokaci kana ganin in kana kashi da ka tada kanka sama sai ka ji kunya. Wani lokaci mutum yana jima'i da matarsa ba cikin yayi niyya ba kawai, kuma lokacin sai ya kalli sama, sai suka ji kunya. Fa nazala zalika fihim, sai wannan aya ta sauka gare su. Wannan athar sai suka ce sahihun, ingantacce na, ima akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi fi sahihihi, an gane ko, hadisi na 349 da kuma hadisi rakami na 4681 da 4682. Kuna gane wannan da kyau? Kaga wannan sun nuna yayi ni ya inganta. Sai kuma sababin nuzulin na biyu suka ce an Abdullahi bin Shaddad bin al-Had qawluhu ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min, ya ce qala, an gane ko, min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, an gane ko, kana almunafiquna, in an ce min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafikai sun ka kasance, ai kana almunafiquna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza marru bihi, idan suka shuɗe da manzon Allah, kana ahaduhum sadrahu, sai ɗaya daga cikin su ya juya kirjinsa, wa yutati rasahu, ya soke kansa. Fa qala Allah ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur. Raqami na biyu sai sun kace akhrajahu at-Tabari fi Jami' al-Bayan wa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi, raƙami na 327 da 30, da 337 da raƙami na 1078 a cikin wato sunan na Sa'id ibn Mansur. Sannan Ibn Abi Hatim ya fitar da shi abin nan na 1999 min tariqi Shu'ba. Suka kawo dai bayanai su suka ce qulna wa hadha mursalun sahihul isnad, mursal ne amma sahihul isnad. In an ce mursal kenan bai kai ga sahabi ba, balantana ya kai ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sanadin shi daga wanda ya tsaya duka ingantacce na. Amma sai suka zo nan sama sai suka ce da'ifun. Kaga wani wanda bai sani ba sai ce to kaka ya ce sahihul isnad kuma a ce da'ifun? Ma'ana sanadin shi daga inda aka rawaito shi har zuwa shi wanda ya kawo ingantacce na, amma kasancewa shi sababin nuzul da'ifi na. Don mi? Don saboda sababin nuzul hankali baya shiga cikin shi, dole sai mi, sai ya zamanto ko wahayi ne manzo Allah sallallahu ya faɗa ko sahabi ya faɗa, ayat ta sauka akan waɗannan ya gani. To shi ko ba sahabi ba ne kenan, kaga ta wannan fuskar ya zamanto mi, ya zamanto da'ifi. Muna ganewa harka ta ilimi wani lokacin dole wasu bayanan ko ana son a yi gaugawa abin ba zai yiwu ba. Mun ji wannan da kyau. To yanzu sai mu zo littafi na ƙarshe da za mu kawo kan sababin nuzul saboda muhimmancin shi, shine al-muharrar fi asbabin nuzul al-Qur'an al-Karim. Doktora ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya kan asbabun nuzul aka rubuta ta. Sai ya kawo sababin nuzul wanga wanda Imam al-Bukhari ya kawo na cewa an ibn Abbas qara'a ala innahum yathnuna sudurahum, qala ya Abul Abbas ma tathnawni sudurahum, qala kana ar-rajulu yujawi imratahu fayastahi aw yatakhalla fayastahi, fanazalat ala innahum yathnuna sudurahum.
Idan kaga dai wagga magana da wanda an ka kawo cikin al-isti'ab cewa musulmi ne suke jin kunyar su daga kansu in suna kashi ko fitsari ko in suna jima'i kansu su tada shi sama, sai suka ji kunya. To kaga ta fuskar sanadi ya inganta da su sababin nuzul, tunda Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin kitabut tafsir, mun yi bayanin wannan. Shi ya kawo shi ma nan a hadisi na 1723 da kuma 4405 da 4404. Ta fuskar sanadi ya yi ni ya inganta. To amma maganganun da malamai suka kawo, wasu sun ce tana komawa ne zuwa ga munafikai, wasu sun ce tana komawa ne zuwa ga kafirai mushrikan Makka, wasu sun ce tana komawa ne zuwa ga muminai. To yanzu ya za a yi da wannan? To sai malamai sun kaci yanzu kaga dole sai an zo tarjihi. Idan wato in za a iya jam'ul aqwal za a iya yi, amma idan ba za a iya yin jam'u ba sai a yi tarjihi. To shi mai wannan littafin sai ya yi tarjihi. Mi ya ce? Yace shi abin da yake gani wannan aya ba ta sauka ba ne akan musulmai. An gane ko? Ba ta sauka akan musulmai ba, an gane ko? Kuma ba ta sauka akan munafikai ba. Yarin jayar da ta sauka akan mi? Mushrikai. Me dalilin sa? Yace annal ayata Makkiyya, aya ta sauka ne a Makka, tunda suratu Hud Makkiya ce, kuma baka da izinin ka ce wannan aya madaniya ce sai ka kawo dalili. Yace na biyu, annal ma'niya biha qaumun mushrikun, waɗanda ake nufi da ita mushrikai ne, tunda farkon surata ya fara ne da bayani akan wa? Mushrikai. Alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah, innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Da wa ake? Da mushrikai. Yace abu na uku, anna istitara al mushrikina, cewa mushrikai suna ɓoyewa ko wastikhfa'ahum, su ɓoye, kana anillahi wa lam yakun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ne za a cewa suna ɓoye ma ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, domin su mushrikai suna da ɗan sauran nasu imani da wasu ƙa'idodi da suke bi. Kaga lokacin da za a gina Ka'aba sai suka azama kansu sharaɗin ba za a sa kuɗin haramun ba, amma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga a wancan lokacin ma akwai sauran baƙaya ko mu ce na addini Hanafiya ta Ibrahim tare da su, kuma akwai abin da ma kuma ba addini sai kaga mutum ya ce shi abu kaza mai kyau ne gare shi, abu kaza mai da kyau ne gare shi. Ina fata an fahimce ni. To sai ya kawo ya ce kuma dalilin da yasa waɗansu malamai suka faɗi wannan, annad dafi huwa ikhfa'u a'malihim sayyi'a, saboda waɗansu malamai sun ce dama su ɓoye ma Allah munanan ayyukan su ne shi yasa suke wannan. To wasu kuma suka ce a'a, lai Allah yasma'u kitaballah, dan ka su ambaci sunan Allah, dan su saurari littafin Allah. Yace wala dhikrahu, nan kuma ambaci littafin Allah ba. To wannan magana tashi tana da rauni, don an ce kitabun uhkimat ayatuhu. Wa qila, an ka ce liyaktumu ma fi qulubihim, dalilin da yasa suke wannan don su koyi abin da ke cikin zukatansu. To dan haka ce annal hadith alladhi ma'anahu laysa sababu nuzul al-ayat al-karima li mukhalafati siyaq al-ayat. Yace shi abin da ya tafi akan shi wannan hadisi ba shine sababun nuzul ba, domin ya saba ma siyaƙin aya. Kinan nan kaga yayi amfani da siyaƙin aya don saboda ya tarjihin cewa wannan aya ta sabka ne akan mushrikai. Mun ji wannan da kyau? To amma a nan idan za mu yi aljam'u sai mu ce mi? Sai mu ce wannan aya ta sabka ne awwalan akan mushrikan Makka. Muna ganewa? Kuma minhum bamiri shina komawa ne zuwa ga ni? Zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ne sai su koyi ba manzo Allah a Makka ba su tsoron su koyi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don wannan lokaci ma suna neman shi ne su cutar da shi sallallahu alaihi wa sallam da magoya bayansa. Amma in ka ga dama sai ka ce to ayar ma'anarta tana shiga ga dukkan kowa, amma farko mushrikan Makka za su shiga. Na biyu, an gane ko, ma'anarta tana nan, wato sai ya zamanto muminai da kuma munafikai za su shiga ciki, kowane da irin halin shi yana shiga ƙarƙashin ma'anar ayar, ba shine sababin nuzulul mubashir ba. Mun gane wannan da kyau? To ka ji bayanin da ya kamata ka ɗauka a ilmance. Shi yasa ba a son rigima cikin matsala ta ilimi, ana son a gane inda abu ya saba gabani. Yanzu mun yi matsala ta nawa? Ta farko. Sai matsalar mu ta biyu, Alaramma, wacce ce za mu shiga yanzu? Eh, al-munasabat. To cikin munasabat bari mu yi amfani da littafi biyu, ar-rabt wa tanasub baina ayat al-Qur'an al-Karim na Muhammad Sayyid Madi. Yake cewa da an ka ce Ala innahum yathnuna sudurahum. Yace wa ba'da tabshiri, bayan an yi musu bushara, wa tahdhiri, an tsoratar da su, bayyana Allah huna, Allah ya bayyana a nan, kaifa yalqal qaumu, an gane ko, da'watan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yaya ne waɗannan mutane suke fuskantar da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man kana yuthni sadrahu, daga cikin su akwai wanda ke juyar da kirjinsa, wa yughatti wajhahu, ya rufe fuskar sa, bi thiyabihi, da suturarsa, idza marra annabi sallallahu alaihi wasallama, kina idan manzo Allah sallallahu ya shuɗe da shi, hatta la yastami'a ila alquran, dan bai son ya ji alqur'ani, wala yantafi'u bihi, kuma baya amfanuwa da shi. Kina sai da to cikin kafirai akwai waɗanda suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna iya gaba da gaba da shi, akwai waɗanda in sun biyo kawai su dai su kun toshe kunnen su su yi ta tafiya, kamar yadda Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Sai an ka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an san abin da suke aikatawa. Kenan in ka ce minhu daga Allah saboda ayyukan da suke aikatawa, ko kuma minhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ba sa son su ji abin da yake karantawa. Kuma al'ada ce mutumin da bai son ya ganka, me yake yi? Sai ya kauda fuskarsa. Me yasa Allah ce ma 'yan aljanna wa aqbala abin nan ala sururin mutaqabil? Da menene mutaqabil da alarma? Masu fuskantar juna, saboda alamun soyayya kenan. Amma idan ana kiyayya fa, ana kallon juna? A ba a kallon juna. Sai dai ko mata da miji in ana rikici, to in ana hushi, in an ka kwanta a shimfiɗa ɗaya, sai wannan ya dibi gabas, wannan ya dibi yamma. To irin wannan sai wanda ya aure ya san da shi. Eh, ran nan babu lafiya kenan. Rikicin ƙarfe 12 na dare na zuwa su baya, tashin hankali. Eh, to Allah ya gyara. Mata sai hankuri. To littafin na uku na asbabul abin nan, Fa'iz bin Sayyaf as-Suraih, at-tanasub bain al-ayat, shi kuma ya kawo asbabun nuzul guda, abin nan, munasaba guda huɗu cikin littattafai guda huɗu, amma ba za mu iya karanta larabcin gaba ɗaya ba, za mu ɗan faɗi ma'anarsu. Na farko ya ɗauko shi ne daga cikin littafin Nuzamud Durar na Imamul Biqa'i, yake cewa da Allah ya ce walan ma taqaddama min at-takhwifi, da yake ya gabata tsoratar da su, wal itma'i, da kwadaitar da su, ma huwa madhinnatun li iqbalihim, yana sawa ayi zaton su mi su fuskanta, domin an ka baka tsoro, an kai maka bushara, ya kamata kai mi ana zato zaka karɓa. Yace wa rahabahum, kuma ya tsoratar da su ala tawalli, akan juyawa, bi khususihi, game da abin da ya shafi alqur'ani. Fa kana mawdi'a an yuqal hal aqbalu, kenan wuri ne wanda za a iya tambaya shin sun karɓa ko su karɓa ba, sun fuskance shi ko su. Fa qala la, an gane ko, sai an ka ce a'a. Qala mubayyinan anna tawalli batinan kat tawalli zahiran, sai Allah ya bayyana cewa juyawa da sun kai ma alqur'ani batinan ta ɓoye, kat tawalli zahiran, irin ta bayyane, da zuciyarsu ba su yadda ba, kuma suna aikata haka a bayyane ana gani. Ma'ana kiyayyarsu ta ciki da ta waje ta bayyana, domin wani yana kiyayya da kai a ɓoye amma baya bayyana maka, wani kuma yana kiyayya da kai a bayyane kuma yana kiyayya da kai a ɓoye. To kaga wannan ya fitar da kai. Ya kawo asbabun abin da ilmul munasabat na Ibnu Ashur, inda ai ya ce huwila uslubul kalami an mukhatabati nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an juyar da uslubi na magana, bima umira bi tablighihi ila i'lamihim bi halin min ahwali alladhina umira bi tablighi ilaihim, sai aka koma zuwa bayanin halin waɗanda an ka umurce shi da wato isar da sako zuwa gare su. Yace fi jahlihim, an ka nuna jahilcin su, bi ihadati ilmi Allah ta'ala, game da ilimin Allah, bi kulli ahwalin min al-kainat. Ma'ana nan bayan an bayyana ya isar da sako gare su, sai aka bayyana kuma halin su, saboda su sun jahilci ilimin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma sai kawo na munasabat na Fakhruddin Razi, ya ce i'lam annahu ta'ala lamma qala wa in tawallaw, ya'ni an ibadatihi wa ta'atihi, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, bayyana ba'dahu anna at-tawalli an dhalika batinan kat-tawalli anhu zahiran. Kaga dai da maganar Fakhruddin Razi da ta Imam al-Biqa'i sun zo kusan ɗaya. Sannan ya kawo Fathul Qadir na Imam Shaukani, thumma akhbara Allah subhanahu bi anna hadha al-inzar wa at-tahdhir wa at-tawaqqud lam yanja' fihi. Kenan Allah ya bayyana cewa wato gargaɗin da aka yi musu da tsoratarwa da kuma at-tawaqqud, narko, lam yanja fihim, bai yi amfani a cikin su ba. Naja'a al-ramma yanja'u da ainun shine nafa'a, wato tsoratarwa ba ta yi amfani ba, tunda yana da kyau Idan aka tsoratar da kai kami ka ji tsoro, to amma su sun yi kunnen uwar shegu, in ji malam Bahaushe. To ka ji ilmul munasaba da amfaninsa. Mun gane wannan da kyau ko? To ana ran yanzu mun samu nawa? Biyu. Yanzu sai mu tawo mataki na uku, shine bayanin mufradat ko? To bari mu ji abin da shi ko Imamu Suyuti ya ce a cikin, ko mu ce masu Jalalai ne, tunda Imamu Suyuti shi ya ɗauko daga farko, daga a ce Bakara zuwa abin nan. Yace wa nazala, aya ta sabka, kamar wal Bukhari, kamar yadda Bukhari rawaito an Ibn Abbas ko daga Ibn Abbas, fi man kana yastahi, da wanda yake jin kumya, an ya takhalla, ma'ana yayi kashi kenan ko yayi fitsari, aw yujami' ko aw yujami'a, ko yayi jima'i, fa yufdi ila sama, ya kalli sama. Wa qila, wadansu sun ce fil munafiqina, ayat ta sabka ne kenan fi sha'anil munafiqina, ala innahum yathnuna sudurahum, lalle su suna juya kirjinsu, liyastakhfu minhu, ay Allah, su koye daga wajen Allah, su koye ma Allah, ko kuma kace su koye ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala qauli, akan wani magana, tunda ko su koye ma Allah ko su koye ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su son su ji karatun da yake yi. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke rufe kansu, yataghattawna biha, suke rufe jikin jikunkunan su, an gane ko, da waɗannan kayan nasu sutura. Ya'lamu ta'ala, Allah ya san ma yusirrun, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Fala yughni istikhfa'uhum, ɓoye wasu da suke yi baya amfanin su da komai. Innahu, shi Allah, alimun, masanina, bi dhati sudur, ya ce ai bima fil qulubi, da abin da ke cikin zukata. Mun ji wannan da kyau. Yanzu ana raba an yi gaba nawa? Uku. Sai gaba ta nawa? Ta ƙarshe, ita ce wato bayanin mas'alolin da aya ta kumsa. Ina fata an fahimce ni. To nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yanzu mas'alolin ɗin ba suna za mu yi, abin da ya sauƙaƙa shi za a yi, wanda bai samu ba sai a wuce a yi ta hankuri. Ala, ku saurara, mun faɗi cewa huruful ma'ani, harufa da suke ɗauke da ma'ana guda 105 na a cikin Larabci. Alaramma, da huruful jarri da hurufun nasbi da hurufu wane ne, wani malami ya littafi kansu, harafi 105 na. Alaramma, in an samu ƙari kuma a kawo a ƙara, shi dai abin da ya faɗa ke. An gane ko? To kenan kowane harafi yana da ma'ana. Ala, to menene ala take nufi? An gane ko? Wanda tana nufin alistiftah, ko ba haka nan ba ne? Tana nufin mi? Ma'ana jan hankali, ko ba haka nan ba ne? To in ka diba cikin littafin al-Itqan fi ulumil Qur'an, babu na adawatu tafsir, ya kawo ma'anarta. Sannan in ka diba cikin littafin Mushkilul Qur'an na Ibn Qutayba, ya keɓe ɓangare na kawo mi, ya kawo ma'ana haruffa, abin da harafi ya kumsa na ma'ana. Kenan sai ka koma cikin Mushkilul Qur'an na Ibn Qutayba, sai ka ga ma'anar da ala take ɗauka. In ban manta ba, ka diba shafi na 296 a taba'a ta Darul Kutubil Ilmiya, zaka ga ma'anarta. To ala, ku saurara, innahum su yathnuna sudurahum, suna wato juyar da kirjinsu. Yathnuna, an gane ko? Aslin shi sana yathni, an gane ko? Da sa'un na wanda suka ce mata yathnuna, ba a ce yasnuna, mutanen mu da sinu suke mai da sa'un, ko ba haka nan ba ne? To sana yathni shine ya juyar. Sha'ir ya ce cikin Lamiyatul Ajam, Abdullahi Tughra'i: hubbu salamati yathni har sahibihi 'anil ma'ali wa yughri al mar'a bil kasali, fa in janahta ilayhi فاتخذ نفقا في الأرض أو سلما في الجو فاعتزلي، ودع خمار العلا للمقبلين على ركوبها، واقنع منهن بالبلل، رضا الظليل بخفض العيش يخفضه، والعز عند رسيق الأينق الذلل، إن العلا حدثتني وهي صادقة فيما تحدث أن العز في النقل. To hubbu salamati, son zaman lahiya, kai dai baka son a zage ka, baka son a ci mutuncinka, baka son a kai ma hari, baka son a yamfane ka. To yafni hamma sahibihi anil ma'ani, yana hana ma dan adam ya kai ga ɗaukaka. Ai da kaga an zage ka, ka kai a zage ka, da kaga an ci mutuncinka, to kenan darajar ka ta karu. Domin wanda bai isa ba, ina ruwan mutane da shi? Da kaga ana neman kuskuren ka ko ana neman aibin ka, to ɗaukaka Allah ya maka. A to tambadadde ragaitacce, akwai mai neman aibinsa? Babu. An gane ko?
To shi yasa duk in ka kama hanya ta a kawo gyara, to aibin ka za a nema. Saboda mi? Saboda a bata da'awa. Shi ko in an ce in an yi kuskure ba za a karɓi da'awan mutum ba, to ai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai a liƙe ni ƙofar da'awa, dan shi kadai da abu bai kuskure. Ko ba ka da ba ne? To banda shi akwai wanda bai kuskure. To in ka ce sai ka nemo kuskuren mutum da a bata da'awa, kenan duk a rusa da'awa ko haƙƙiya ba ta tashi. Na fata kun ce ni ya ce to kuma wannan wa yughril mar'a bil kasali, yana rudan mutum da kasala. Shi yasa dole sai an yi karatu, sai an yi haƙuri da suka, kuma sai an yi da'awa, sai an yi haƙuri da zagi. Kai in ta ci a yi fito na fito lokacin da an ka ce za a yaki addini, a kare addini da rayuka, kuma za a yi haka don a samu ɗaukaka. Muna gane wannan da kyau. Yasni, to shi ne kawo mu nan kenan, sai a ce sana yasni, ba shi ne asna yusni ba, wancan asna yayi yabo ne. An gane ko? Shi ma daga sana ne ma kana iya ɗaukar shi an ƙara alhamdulillah saboda an ka karkata abu mai alkhairi, yabo na gari zuwa gare shi, ko kuma ka ce shi wancan asalin shi daban. Mun gane wannan ko? To wannan shine kadai abin da zan kawo. Kenan asalin yasnuna, yasniyuna sudurahum, yasniyuna, sai an ka zamanto ya'un din ta zo ƙarshe don ma ta yi mata nauyi, sai an ka cire. To da an ka cire, an kai mata sukuni, sai an ka shafe ta don madda akan ya'un, sai an ka maida ta kan nunu, sai an ka ce yasnuna sudurahum. Kenan yaf'una, asalin shi yaf'uluna ne, sai an ka shafe ya'un, sai kuma yaf'una sudurahum. Muna gane wannan? Suna juya kirjinsu. Kaga mun samu wannan mas'ala. An gane ko? Yafnuna sudurahum liyastakhfu minhu, dan saboda su koye ma Allah subhanahu wata'ala, ko dan su koye ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muka ce daga cikin asbab ikhtilaf al mufassirina marja'u dhamir. Kaga minhu ko ya koma zuwa ga Allah, ko minhu ya koma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko minhu ma ya koma zuwa ga alqur'ani, ay min istima'il qur'ani alladhi kana yaqra'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal mu'minun. Shin mun ji wannan da kyau? To madalla. In ka diba cikin wani littafi Mu'jamul Qira'at na ta'alif Dr. Abdul Latif Al-Khatib, an gane ko, a ƙarƙashin wannan aya ya kawo qira'at shadda ɗai ɗai ɗai, bayan qira'a mutawatira sai da kawo qira'a shadda 18. Kenan in ka hada da wannan sun zan nawa? 19. To ina muka ga lokacin za mu kawo su? Ko ma can ka nemi wannan littafin, sai ka ga qira'at shadda da yadda ake taujihi, ya ta zo da wazani kaza, ta zo da, saboda ɗalibin ilimi in baka san masadir da maraji ba, da an faɗo da ba sai ka ce babu shi. Kai ko abu 100 na ko 80, an faɗi biyu ko uku ka jiya, sauran baka ji su kuma ka ce babu su. An ɗauko littafi ka fara makarkata. To wasaka tun farko ka ce babu, wasaka kai ce a kawo mu gani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To da haka bakin wannan zan kawo a cikin littafin Ad-Durr al-Masun fi Ulum al-Kitab al-Maknun na As-Samin al-Halabi, ya ce to da an ka ce li yastakhfu minhu, dan su koye daga gare shi, waɗansu malamai suka ce hadhihi lamu muta'alliqa bi yafnuna, kenan yafnuna suna karkatar da kirjinsu don su koye. Amma ya kawo wani ra'ayi da ke ra'ayi ne wanda yake da'if daga Zamakhshari, ya ce liyastakhfu ba yana da ta'alluq ba ne bi yafnuna, an gane ko? Yace yana da alaka ne da fi'ili yuriduna, kenan ala innahum yafnuna sudurahum yuriduna liyastakhfu minhu, suna son su koye ma Allah, suna ƙoƙarin koye ma Allah. Shi ko cewa ka koye ma Allah wannan hayaniya ne. To ala hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da kaga ghashiya, ni ne ghashiya alarma ya rufe ko? To sai an ka ƙara alifun da sinun da ta'un, sai an ka ce istaghsha, ay talabal ghishiyan, ya nemi ya rufe kansa. Kuma asalin yastaghshuna yastaghshiyuna, shi ma ya'un din an shafe ta, domin istaghsha ake cewa, asalin istaghsha istaghshaya, yastaghshi yastaghshiyu. To yastaghshuna, ai asalin shi yastaghshiyuna, suke boyewa, suke rufe kansu. Yastaghshuna thiyabahum, suke rufe jikinsu, kenan yastaghshuna wato kenan abdanahum, an gane ko? Yastaghshuna thiyabahum bi abdanihim, suke rufe jikinsu da wato da suturarsu. Thiyabahum asalin shi thiwabahum, saboda mi? Saboda thawbu ake cewa mufrad, jam'in shi kuma mi? Kahin athiyab akwai wani jam'i, akwai aswab mana. To thawb, maimakon a ce thiwabahum, kasra ta haɗu da wawun ta yi nauyi, sai aka ce mi? Thiyabahum.
An gane ko? Kamar mithaq, asalin shi mithaq ne daga wasaqa yafiqu. Kamar mi'ad, asluhu mi'ad. Masu karatun lugha. To hina yastaghshuna thiyabahum, ya'lamu, Allah yana sani. Fi'ili wani iri fi'ili ne alama? Mudari, yufidu madha? At-tajaddud wa at-takrar. Allah yana sani yau da gobe, jibi da gata, ma yusirruna, abin da suke bi suke boyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bi bayyanawa. Kenan Allah ya san abin da suke bayyanawa, Allah ya san abin da suke boyewa. Al-Sheikh Al-Allama Abdul Latif Ahmad Shuwairif na ƙasar Libya, malami ne wanda yake na lugha, kuma malami ne mutafannin, ya san fannoni daban-daban. An gane ko? Sai yake cewa a cikin littafinsa Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya, ya kawo mas'ala, yake cewa a cikin yaren Larabci akwai bambanci tsakanin kace wato shi fi'ili na ghashiya, ina fata an fahimce ni, ana cewa wato ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yus'ali yastakhfu minhu. Sai yake cewa akwai bambanci tsakanin khafiya anhu da khafiya alaihi da khafiya minhu. Muna ganewa? Ma'ana yaren Larabci yana da bambanta wadda to kasan ɗalibin ilimi bai iya gane waɗansu abubuwa kai tsaye, sai ya ɗauki Larabci kawai da yadda ka gana ma ka yi. A'a, kana iya canza harafi ma'ana ta canza. In an ce raghiba anhu, ya ma'ana shi to raghiba fihi, to raghiba minhu, ya so shi kenan. To kaga in baka san bambanci ba sai ka je ka abka. Wa man yarghabu an millati Ibrahima, wa zai ni kyamaci baka cewa yake ƙauna. To sai Sheikh Abdul Latif Shuwairif ya ce in an ka ce, akwai bayani mai yawa banda lokacin da zan kawo shi, in an ka ce khafiya anni, to kenan ya ce alfi'lu khafiya wa mashtuqqa minhu yu'adda bi harfi al-jarr an idha kana al-makhfi shay'an maddiyan. In an ka ce khafiya anhu, to abu ne wanda ake gani, sai a ce khafiya anni al-funduq. Ina fata an fahimce ni. To amma in an ka ce khafiya alaihi, ya ce to nan ana nufin abu ne wanda yake, an gane ko, ma'anawi. Shi yasa an ka ce inna Allaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Kenan sai kai hattara in yayi ta'addi da an ko in yayi ta'addi da ala, me yake nufi? Mun ji wannan da kyau ko? To kaga istakhfa ita ta kawo mu ga wannan, domin daga khafiya ne. Ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke bayyanawa, ya san abin da suke koyewa. Cikin Adwa'ul Bayan ya kawo ayoyi da suke nuna wannan, ya ce Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Da kuma inda Allah ya ce wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalik wala akbara illa fi kitabin mubin. Yace kuma wannan aya tana daga cikin ayoyi mafi ba da tsoro daga cikin ayoyin Alkur'ani. Duk inda aka ce Allah ya san abin da muke aikatawa, to akwai tsoratarwa ya ce cikin ta. Kuma da wuya ka buɗe safha cikin Qur'ani baka samu wannan ba. Yace to Allah ba a kamanta shi da bayi. In an ka ce akwai wani mai mulki wanda idan ya umurce ka ya ce ka yi abu ka kiya zai kashe ka, ko ya hane ka kace za ka yi zai kashe ka, za ka yi wasa? Ko a ce mai mulki na shi na kashin mutane, amma ga shi tsaye sai ga 'ya'yan shi suna zaune tare da shi, za ka kalli 'ya'yan shi? Kaga in ka ce ka kalle su ka ma ja maka wani laifi. To Allah ya ce kan a yi zina. Da sarki mai mulki ko wani shugaba mai mulki da Allah, wane ne ya fi tsananin iko? A gani? To sannan kuma ya ce wannan yake nuna muna Allah ya ce ya halicce mu dan mu bauta masa. Kenan cewa ya san abin da muke aikatawa, in ba mu aikata wannan abin da ya umurce mu, ai mun yi banna. Sannan kuma in ba mu hannu ba mun ka daina shirka ba, ita ce babban abin da Allah ya hana, ai an aikata banna. Mun ji wannan da kyau ko? To wannan aya bari mu yi ƙoƙari mu barta mu je aya ta gaba saboda lokaci yana tafiya. Shine al-ramma ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Me yasa Allah bai ce ya'lamu sirrahum ba wa i'lanahum? Ma yusirruna, ma mausuliyya ce, tufidu madha?
Al'umum. Sai ya ce ma yusirruna, kuma bai ce ma sarru ba, abin da sun ka ɓoye, wa ma a'lanu, ko bai ce ma asarru ba. An gane ko? To kaga an kai saboda al'ududul qur'ani, saboda nan ma tufidul umum. Kaga in ya ce maka ya'lamu sirrahum wa najwahum, sai zaman to nan bai baka umumi ba. Amma ma yusirruna tufidul umum, duk abin da sun ka ɓoye Allah ya san shi, wa ma yu'linu, abin da sun ka bayyana Allah ya san shi. Sannan kuma a'a, na yau da gobe da jibi da gata, fi'ili mudari yana ba da wannan. Sai ce mi innahu alimun bi dhati sudur, Allah alimun masanina bi dhati sudur. That mun yi bayanin wannan, za bi ma'ana sahibu, ko ba haka ba ne, ba abuci. To zati sai zaman to mace ce, an gane ko? Wa turiduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum, ko ba haka ba ne? Kaga mace sai a ce zatu, inda kasra ne a ce zati, an gane ko? Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, kaga sai zaman to nan zata da fatha. Mun ji wannan da kyau. To Allah ya san ma'abuciyar kirazza, an gane ko? To kaga bai ce zuciya ba, amma in ka fassara shi da zuciya ba kai kuskure ba. Amma na akwai wani wato al'udulul balaghi, yasa Allah bai ce ba inna Allah ya'lamu ma fil qulub, sai ce innahu alim, bai ce innahu alimun bil qulub, sai ce bi zati sudur, saboda zatu tana nufin ma'abuciya, as-sudur ƙirji. Utliqa al-mahall wa urida ma yahillu fihi ko ma halla fihi. An ce zuciya amma ana nufin, an ce ƙirji amma ana nufin abin da ke cikin ƙirjin, dan ka san Allah ya san inda ma zuciyarka take. Mun ji wannan da kyau. As-sudur jam'i ne na as-sadr. To kaji abin da wannan aya ta kumsa, amma a gurguje ba tare da sai mun kawo komi da komi ba. Malam, mu je aya ta gaba. Sai Allah ce wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Na'am, kamar yadda karatunmu yake gudana, muna farawa ne yanzu tunda babu asbabun nuzul, mu kawo ilmul munasabat. To tunda za mu kawo ilmul munasabat, kenan bari mu yi ƙoƙari mu yi amfani da littattafai guda biyu waɗanda galibi sun fi kawowar ilmul munasabat masu yawa. Littafi na at-tanasub na Sayyid Muhammad Sayyid Badi, ina ganin ya isa, ko da yake da mun faɗi wannan ya isa. Yake cewa wa ba'da bayani tamami qudratillah, bayan an yi bayanin cikar ƙudura Allah da ikon Allah, wa tamami ilmihi, da kuma cikar ilminsa, zakara huna, sai Allah ya ambata mazharan min mazahiri ilmihi. Musa alif bani na karata, ya kamata a ce mazharan min mazahiri ilmihi, sai an ka wani ɗaya daga cikin waɗansu abubuwa suke bayyana ilmin Allah wa qudratihi. Na fata mu ce bayan an faɗi ma'ana abu a dunkule, to sai aka fara bayanin abubuwan da suke da alaƙa da ilimin Allah. Kamar ka ce yanzu da an ka ce Allah ya san komai kuma Allah yana da iko akan komai, to ga misali, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kaga wannan ya nuna ilimin Allah, don baka iya arzitarwa baka da ilimi, sannan baka da iya arzitarwa baka da iko. Kenan wannan ya bayyana shi. In ka diba cikin at-tanasub bainal ayat, shi kuma na Fa'iz Surayyih, shi ma ya kawo abin nan ilmul munasabat ƙarƙashin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, daga wato malamai guda huɗu ya kawo, amma bari mu dan faɗa a gurguje. Na farko cikin Nazmud Durar ya ce thumma atba'a zalika, sai Allah ya biyo bayan bayanin da ya gabata bima yadullu ala shumulil ilmi wal qudra ma'an, abin da yake nuna hadewar ilimin sa da kudra gaba ɗaya. Sannan kuma sai ya kawo na at-tahrir wat tanwir. Ibn Ashur ya ce atfun ala jumlati ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wat taqdir wa ma min dabbatin illa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kaga babu wata dabba, kakka sa tsammanin kace to ai an yi zancen an ce ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, a'a, ba wata dabba, tunda shi dan adam yana daga cikin dabba. Muna ganewa. Sannan sai ya kawo na Mafatihul Ghaib, littafin Imam Fakhruddin Razi, shine yake cewa Mafatihul Ghaib, ba gaibi wancan na Allah ba, an gane ko? Sannan kuma sai ka magana ya ce i'lam annahu ta'ala lamma dhakara fil ayati al-ula annahu ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun ardafa bima yadullu ala kaunihi ta'ala aliman bi jami'il ma'lumat. Sai Allah kawo abin da yake nuna haɗewar ilimin sa. Sai magana ta huɗu, duka ina kawo ne a wasu ba sai na karanta su gaba ɗaya ba. Ya kawo magana Aisarut Tafasir na Imam Abubakar Jazairi mai littafin, wani littafi ne nashi wanda ya shahara? Minhajul Muslim. Asalin sa malami ne dan ƙasar Algeria, ta Saudiya ya rayu can ya rasu. Ina ganin ya mutu a 'yan shekaru 2000, ina ganin ko ban manta ba, ko da 15 ne ko da 16 ko da 14, tsakanin su da nake tunanin lokacin da ya rasu. Ala ayyati hal dai a ƙasar Saudiya ya rasu, ya je ya yi karatu kuma ya yaɗa karatu. Yace lamma akhbara ta'ala fil ayati sabiqa, da Allah ya yi bayani a cikin ayat da ta gabata, innahu alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da zukata sun ka kumsa, zakara fi hadhihi madahira ilmihi, sai Allah ya faɗi abin da ke nuna iliminsa, wa qudratihi, da qudrarsa, taqriran, wato tabbatarwa, lima tadammanathu al-aya sabiqa, ga abin da aya wadda ta gabata ta yi bayani. Kaji alaƙar wannan aya da ayoyin sun ka gabata. To yanzu kaga mun samu mi ilmu al-munasabat. Mu dawo yanzu zuwa ga ɗaiɗaikun kalimomi kafin mu shiga cikin mas'aloli. Yace wa ma min dabbatin, in ji mai jalali ne ko? Yace wa ma min, ya ce min za'ida. To kaga wanda kafirai in suna bincike irin waɗannan wuraren sai ce to kai kaji a cikin Qur'ani an ce akwai za'id, ko ba kanan ba ne? Akwai ƙari cikin Qur'ani. Shine malaman balaga suke kira hashu. Wani lokaci ka kawo abin da ba sai ka kawo shi ba. Asalin maganar wa ma dabbatun fil ardi illa ala Allah rizquha, sai aka ce wa ma min dabbatin. To nan da ya ce za'ida yana nufin za'idatun fi ilmin nahwi wa ji'a biha lit-ta'kidi. Muna gane wannan cikin bayanan za mu zo, ko a kira tasila, wasu na kiran tasila lit-ta'kidi, irin waɗannan abubuwan. Dan haka cikin yaren Larabci akwai abin da za a kawo shi, ba ana nufin an ƙara shi ba ne babu wata fa'ida, a'a, ƙari ne ta fuska ko da ba a kawo shi ba ma'anar za ta zo, amma nan an ƙara shi dan a ƙarfafa ma'ana ta fuskar ma'ana, ba za'id ba ne. Mun gane wannan da kyau. Alaramma, wa ma min dabbatin, babu wata dabba, fil ardi, a bisa doron ƙasa, ya ce hiya ma dabba alaiha, abin da yake tafiya akan ƙasa, dabba ya dubbu dabiban, shine bai ko? To illa ala Allah rizquha, face ga Allah ne arzikinta yake. Takaffala bihi, Allah ya ɗaukan makansa nauyin wannan, fadlan minhu ta'ala, amma falala ce daga Allah, ba tilastar da shi aka yi ba. Wa ya'lamu, Allah subhanahu wa ta'ala ya san mustaqarraha, ya ce maskanaha, wurin da take kwana, fi duniya ko a duniya, sai ce ni aw sulba, ba salbu ba. In an ce salba shine tsigewa, sulba ana nufin mi? Yakhruju bayna sulbi wat tara'ib, kada ya cewa karan kamban wuya. Shi yasa wallahi in babu wasali akwai hatsari. Malamai in suka gana maka karatu hawan kawara, in baka san Larabci sai su ƙyale ka, saboda littafin da bai da wasali bai karantuwa, annaza kai tayi ana dariya, kana ganin kai karatu. An gane ko? Oh, as-sulbu tsatso kenan ko? Yawwa, awi sulbu ko Allah ya san inda ta tabbata a cikin tsatson mahaifinta kenan. Wa mustawda'aha, kuma Allah ya san wurin ajiyarta, ai ba'dal mauti, bayan mutuwa, cikin kabari ko inda za a aje mutum, ko tunda wani cikin kabari ne, wani kuma ai dabba ce za ta cinye shi, an san inda ya tabbata. Aw fir rahimi, ko cikin mahaifar da take, domin malamai sun yi maganganu daban. Yace kullun, dukkan abin da an ka ambata, min ma zikira, daga abin da an ka ambata, fi kitabin, yana cikin littafi, mubinun, bayyananne. Yace kenan nan mubin yana zamantowa muta'addi ne, zamantowa lazim, amma malamai suka ce na a ɗauke shi matsayin lazim, bi ma'ana mubinun zahir, ko mubinun bi ma'ana mubinun yana bayyana cewa ilimin Allah ya kai ilimi. Bayyinu kenan. Yace littafi ne bayyananne, huwa al-lawhul mahfuz, shine al-lawhu al-mahfuz wanda an ka faɗa can cikin suratu al-buruj, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz, ko ba haka nan ba ne? Eh, lawhul mahfuz kenan. Ka san iyakar karatu kenan. Kaga yanzu dan ƙarya sai a ce wai wani mallami wai shi bai ma amsa karatu ga mallamai, shi ga lawhul mahfuz na shi nemo ilimi. Don ɗaya hayaniya. Ga Annabi Musa, shi na daga cikin ulul azmi na rusul, ya je wajen Khadir. Ko ba ka ce Khadir annabi ne, ɗauki ma annabi ne, an gane ko? Ya je wajen shi ya ɗauki karatu, to shi kuma shi ne rasulun ne, kuma daga cikin ulul azmi na rusul. Ko ka ɗauke shi ma ba annabi ba ne, ya je wajen shi ya nemi ilimi. To kai sai ka zamna kawai ka ce wai kai babu wanda ya karantar da kai, kai jahili ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya karantar da shi, allamahu shadidul. Kai ka ce yo a duniya in ka ce ba san wanda ya karantar da kai ba, ilimin ka bai da tushe kenan. Muna ganewa? Akwai wani mutum yana, ka san akwai masu adawa da malamai.
An gane ko? Babu gaira babu sabab, saboda muna cewa kaza halal ne ko haram ne ba. Ai ba mun kace ba, mun kace Allah na ya ce ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ai halattawa da haramta ba na malamai ba ne. Kai dai in ba ka son abin da Allah ya ce ka bari, zaka haɗu da Allah. Ba shi kenan ba? Ai ba malamai da su kansu malamai za a yi musu hisabi. Dan haka ka sa tsammanin shi mallami ya ci da shi ya isar da sako kuma ya aiki. Sai wani yake cewa mu billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ba Qur'ani shi ka karantawa ba, ko tadda kai ne shi kai shi ga abin da a cikin Lauhul Mahfuz, ai mu ba mu. Ina ba har ina mini ko ba karan ba ne. Kuma cikin kissoshin Isra'iliyat sai an ka ce akwai wani malami ana kiran shi Bil'amu dan Ba'ura, an ka ce shi in ya tadda kai ne shi ga abin da a cikin Lauhul Mahfuz. Ina aya, ina hadisi? Babu. Sai ai hattara da wannan. To ala ayyati hal, wannan shine iya abin da za mu iya kawo a ƙarƙashin wannan aya game da ɗaiɗaikun kalimomi. Sai mu yi ƙoƙari mu fassara abin da waɗannan kalimomin sun ka ɗauka, mu yi bayanin kuma wata mas'ala da nimmanta ta a cikin waccan aya da ta gabata, don ba sai mun bari waccan aya ta zo ba, ko kuma bari har zuwa sati na gaba in yaso sai mu dakatar da karatu a ƙarƙashin wannan aya, ko da waccan karanta ta za mu yi. Wa ma min dabbatin, mai do hankalinka da kyau, ma wagga nafiya ce, min dabbatin, ba ka ba ne, babu wata dabba in tabe nan asalin shi wa ma dabbatun fil ardi. To ita min tana ɗaukan ma'ana ɗai ɗai ɗai, ko tana zuwa cikin salo daban-daban har kusan ma'ana 15 a cikin yaren Larabci. Kaga in an ka zo an ka ce maka min, sai ka ce ah, min harful jarri, shikenan, wacce ma harful jarri, shikenan. Ka koma cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib ibn Hisham al-Ansari da sauran littattafan huruful ma'ani, ba shi kadai ba, da ka ga min tana iya ɗaukar ma'ana 15. Kaga ban da lokacin da zan kawo su, amma abin da zan ce maka, ana kawo wa min da suke kira za'ida, wanda suke kira za'ida, wato nan litta akidi, wuri uku: tana shiga cikin mubtada, tana shiga cikin fa'il, tana shiga cikin mi maf'ulun bihi. Kaga nan wa ma min dabbatin, ma lakum min ilahin ghairu, ma lakum ilahun ghairu. Sannan tana zuwa gaban fa'il, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadir, ai aslu an taqulu ma ja'ana bashirun wala nadir. Sannan tana zuwa gaban maf'ulun bihi, farji'il basara hal tara min futur, ai hal tara futuran. Sai malamai sun kace in ya zamanto umumi na, tukhriju al-umum min, wato min at-tansis fil umumi ila, wato min adh-dhuhuri fil umumi ila at-tansis fil umum. Ma'ana ta hito da shi baro baro. In umumi ya taho an kai nafikin nakira, ai an ce ma dabbatun fil ardi am ne ko zahirun fil umum, to ma min dabbatin akhrajathu min adh-dhuhuri fil umumi ila at-tansis fil umum. To kaji ma'anan min. To yanzu kuma bata kare ba. Shin ita min ɗin nan, bayan ma'anonin da take ɗauka, shin tana da tasiri a ilimi kuma da tasiri a ilimi? A wani gari da ake kira da Magaram, Zandar kina a Nijar, a masallaci na Sheikh Ilyas, Malam Ilyas ko Abdullah ko, a Karkada, wata unguwa da ake ce ma Karkada ne ina ganin. To nan muka yi karatun min da ma'anonin da take ɗauka da tasirin da take yi a cikin aƙida da kuma ilimin fiqh. Amma yanzu bari mu ɗauki waɗansu mas'aloli da min take yin tasiri a cikin mi, a cikin ilimin, wato abin nan, a cikin ilimin fiqh. Wata masters ce da aka rubuta a ƙasar Libya, Huruful Jarri wa Atharuha fi Dalalat, akan ta yi rubuta safha kusan 500 da nawa na, bari in gani adadin su saboda in faɗa ma shi cip cip. Ya rubuta akan huruful jarri safha 609. Kana ji da kyau? To sai ya ce min tana tasiri wajen mi, tana tasiri wajen istinbatil ahkam shar'iyya. Bari mu kawo su. Min, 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 su kadai ne zan kawo, sai mu je na gaba. Yace min tana da tasiri wajen naqlu ajza'i as-sa'id. Malamai sun yi saɓani wajen taimama, shin sai ka taba turbaya ko abin da ke saman turbaya za ka ɗauka? Ma'ana in taimama ta kama ka, shin dole sai ƙasa mai ƙura ko ba mai ƙura ba? Don Allah ya ce fata yammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Malaman Ahnaf da Malikiya sun ce min lil ibtida'i, ko da wuri babu ƙasa, in dai akwai abin da yake saman ƙasa kamar dutse, to kana iya taimama akan dutse. Malaman Shafi'iyya sun ce a littab'idi, sai an samu abin da yake da turbaya. الشيخ العلامة القرآني محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله عليه ورحمه الله جميع المسلمين, cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, cikin muqaddima ya ce maganan Malikiya ta fi ƙarfi da Ahnaf.
Dalili kuma ya ce saboda akwai ɓangarorin da in ka je a duniya ba za ka samu ƙasa mai turbaya ba, sai ka iske ma wani wuri yanki duwatsu ne. Sai an ce sai ka je ka nemo ƙasa, a ina za ka same ta? Kaga sallah ta faɗi akan ka. Sai ce kuma Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'al alaikum min haraj. Sannan kuma malamai sun ka ce min tana tasiri wajen inda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajza'un mithlu ma qatala minan ni'am. Abu Hanifa ya ce minan ni'am fajza'un mithlu ma qatala minan na'am, ya ce abin da ake nufi da shi annal mithl alqima, abin da ake nufi ba wai abin da ka kashe ba, kima shi zaka bayar sai a je a saya. Muna ganewa? Sai a ce abin da ka kashe kuɗinsa kaza, sai ka ba da, sai a je a saye abin da za a yi ma, wato abin da za a saye da shi. Shafi'iyya kuma sun ka tafi cewa a'a, da an ka ce minan ni'am al-mithlu huwa an-nadhiru fil khalqati was sura, sun ka ce sai an samu irin tabkashi a cikin khilqa, halitta, was sura. Kaga shi Abu Hanifa ana iya ba da kuɗi, su wajen su ba kuɗi zaka bayar ba, kai zaka je ka siyo dabbar ka kawo. Ina fata an fahimce ni. To menene dalilin da sa an kai saɓani? Saboda minan na'am wasu ka ce li bayanil jinsi ne, bayanin jinsi ne kenan, ta zama to munakkaran bayanan lidhalika al-mithl. Wa ala hadha yakunu anna al-fida alladhi huwa an-na'am yakunu mushabihan lis-sayd al-maqtul fi as-surati wal hay'a. Da haka dabbar zaka je ka sayo kai da kanka, ba kuɗi zaka bayar a saya ba. Shi ko Abu Hanifa ce minan na'am bayanun ne lil hadi al-mushtara bil qima, kana iya bayanin kima shi ne ake zance kenan, in ka bayar ta isa. Sannan kuma min tana tasiri wajen istinbat al-ahkam ash-shar'iyya, inda Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sun ka ce nan min da an ka ce min, an gane ko? Sun ka ce sashen ganin ka ake nufi. Wasu sun ka ce a'a, saboda shi ba a ce wa yahfazu min furujihim ba, saboda hifzul furuj, hifzul farj am, amma min abin da qul lil yaghuddu min absarihim sashen gani, sun ka ce ba dukkan gani ake nufi ba. Sun ka ce annal amra bi ghadd al basari laysa mutlaqan wa li hadha dakhalat min lit tab'idi fa hiya ghairu za'ida. Kina wannan su malamai sun ce za'ida ce da sun ka ce a ghairu za'ida. Sun ka ce shi ko hifzul farj am ne, mi yassa? Sun ka ce li anna an-nazara yaqa'u ala al halal. Ko haka nan ba ne? Shi kallo yana yiwa ya zama to da an ka ce min absarihim ba kowace mace an ka ce ba za ka gani ba, don akwai matan da ya halatta kai ka gane su. Wa qad yaqa'u ala al-haram, akwai wanda kuma haramun ne. Wan nazaru ila al-haram qad yakunu an ta'ammudin wa ghayr ta'ammud. Shi ko nazari na haramun ma akwai wanda da gangan kai, akwai wanda ni ba da gangan kai ba. Ina fata an fahimce ni. To kaga min ita ta kawo tasirin malamai a ƙarƙashin wannan. To kaga duk ba mu kawo bayanai ita kanta ala ba mu kawo bayani kanta ba, wai alam mustaqarraha mustaqarra kullum fi kitabin mubin. Amma wannan ayar sai an sake bayani kanta sati mai zuwa. Kafin wannan bayani zan ba da wata kissa ta wani malami a ƙasar Najeriya, Imam Qarrawi. Kuna jin shi? Shi Qarrawi, amin. An gane ko? Ba sunan shi ba ne, sunan shi Muhammad Awwal, Malam Lawal ake kiran shi. To amma wani littafi ne yake karantawa sai ana kiran shi Qalar Rawi, Qalar Rawi, Qalar Rawi. Mai riwaya ya ce, sai an kai shi Malam Ƙala Rawi. Kamar yadda ake kiran wasu malaman hadisi ga ce ana kiran shi haddasana, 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 ko ba ka ba ne? Saboda yana yawan karanta haddasana, haddasana, haddasana. To Imamu Ƙala Rawi ne ya zo cikin hadisin nan da aka ce fala tutbi'u nadrata nazra, ka kallo ya bi kallo, ko ba ka ba ne? Ma'ana ko da ganin ka ya zo ga mace kai tsaye, muna ganewa, sai ka mi, sai ka juyar da gani, saboda ba da niyyar ka ba ne. Ina fata mun ce ni. Imamu Qarrawi sai ba da tashi fata, kun san malami ne na son ya ba mutane dariya, an gane ko? Sai ce to shi yana da shawara, duk da yake ma ko kallon na farko zaka ga idan ba da gangan kai ba, ba za ka kura mace ido ba sai ka gane dukkan fuskar ta gaba ɗaya. Muna ganewa? To sai Imamu Qarrawi ya ce to shi da an ka ce fala tutbi'u nadrata nazra, ma'ana kakka kalle ta kallo na biyu, ya ce to da ka ganta sai ka kura ido. Yace ka kama kallon ta sai ta sha, in ka kauda kanka ka sake na biyu kai, ya ce sai ta sha kwana. Ina fata an fahimce. To wa ma min dabbatin fil ard, ma'ana babu wata dabba akan kasa, fil ardi. Waɗansu malamai suka ce wannan yake nuna in an ce dabba shi ne abin da yake mi akan kasa, ma ya dubbu alal ardi. Amma waɗansu malamai shi yasa har ɗan adam ana kiran shi dabba a larabci, amma in ka ce mutum dabba a Hausa kamar zagin shi ne kai. A urfin Laraba an ce dabba shine abin da yake da kafafuwa guda huɗu, amma dabba sun ka ce abin da yake tafiya ƙasa. Waɗansu malamai suka ce a'a, fil ardi ta'kidi na, an gane ko, ta'kidi na, amma akwai dabba a sama. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma batha fihi ma min dabba, ay as-samawati wal ardi, wa illa ala Allah rizquha. Ala ramma menene ala Allah?
Ala Allah, gun Allah ko wurin Allah, ba a cewa saman Allah. La yajuzu listi'la ala Allah la haqiqatan wala majazan. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, za mu zo mu gani a sati mai zuwa tun da tafsiri na Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri, za ka ga mustaqarraha yana ɗaukar ma'ana huɗu. To cikin huɗu ɗin ɗaya ake nufi ko biyu ko uku ko huɗu. Al-ishtirak nan huna fi wato al-madda wa yu'addi ila al-ishtirak, an gane ko abin da al-ishtirak fil madda wa yu'addi ila ta'addud al-ma'ani. Sai ce mi kullun fi kitabin mubin. Malaman har da alqur'ani sun ka ce kullun fi kitabin mubin guda biyar ne a cikin alqur'ani. Al-ramma, ina fata an fahimce ni. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'lamuna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin. Mun samu nawa? Ɗaya. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Na uku, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Nawa mun ka samu? Uku. To ga na huɗu, wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ardi illa fi kitabin mubin, a cikin suratu An-Naml. Sai kuma na biyar, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum 'alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, cikin suratu Saba, in ji malamai ba ni ba. To wagga aya har yanzu akwai sauran bayanai kanta, kuma lokaci yayi muna halinsa, amma ina ba ƴan uwa haƙuri, kuma don Allah a dan ba mu ƴan mintuttuka, saboda yau mun yi wani babban mashahurin bako, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan du'a malamai, to kuma ya karrara zai kawo mana ziyara, Malam Sanusi Tijjani Difa, an gane ko, Damagaram, Zinder, Yamai, Nijar, Afirka, duniya gaba ɗaya. Da haka za mu ba malam dama ya ɗan ce mu da wani abu, ya gabatar mu da bayanai na ilimi wanda za mu istifada da su, kuma yana daga cikin waɗanda malamanmu waɗanda muke alfahari da su. Don haka malam falyatafaddal mashkuran ma'jura. Eh, na'am, ayi haƙuri har sati na sama ko can mai kadi zai. Eh, insha Allah. يا شيخنا حياكم الله، حياكم الله، تفضل. تفضل تفضل، عندكم يعني. Haba malam, ga mu nan tare da ɗalibai, a ba mu fawaid mana. Afiduna bi nasihatikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, da farko ina gode ma Allah babban sarki wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci, kuma ya kaddara haɗuwana da Malam Abdulmalik Khamis. Ba shakka sama da shekara 17 na san malam, amma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba muka zauna wuri guda sai yau. Ina ganin shi, shi ma wataran yana ganina.
Gaskiya.
Amma ni ina ganin shi kuma ina bibiyan shi, ina karuwa da bayanansa, kuma ina da yaƙinin wataran sai mun haɗu insha Allah. Kuma ko da ba mu haɗu ba, insha Allah za mu haɗu a aljanna.
Insha Allah.
Duk da cewa shekaran jiya mun haɗu a wannan masallaci na
Babu Makka.
Malam babu Makka, na'am.
Masallacin Babu Makka na Sheikh Abdul.
Kuma wannan haɗuwa da muka yi da su malam, Ya farkar da ni sosai. Na jima ina zumuɗin irin wannan karatuttuka wanda suke zaburar da ɗalibai. Wallahi mun shigo jami'a da karsashi da nishaɗi, muka huto kuma da ƙarfinmu, amma daga baya sai muka bi kara. Wallahi muka yi rauni, muka zama jagob. Amma wallahi haɗuwana da su malam a wancan majalisi, wallahi na ɗauki darussa kuma na farka, kuma na samu ƙarfi na in tsaya in yi karatu, in amfanar da al'umma na da abin da na sani. Kuma abu na biyu, muna gode ma malam akan ƙoƙari da yake yi na karantar da al'umma. Allah ya saka mishi da aljanna. Ni babu wani abin da zan faɗi, domin zan faɗi gaban wannan ɗalibai wanda sun jima suna tatsan ilimi, ni kuma ƙasan ƙasa da su nake. Ni zan faɗi?
Ya gafarta malam.
Ba abin da zan faɗa illa iyaka kawai sai dai in ƙara ƙarfafa 'yan uwana ɗalibai cewa mu tsaya mu yi karatu. Akwai wasu baitoci wanda ake danganta su ga Zamakhshari, yake cewa: "Sahari litanqihil ulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi, wa sariru aqlami ala safahatiha ahla min ad-dawka'i wal ushaqi, wa aladhu min naqri al-fatati lidaffiha naqri li ulqi ar-ramla an awraqi, wa tamayuli taraban li halli awisatin fi ad-darsi ashha min mudamati saqi." A ƙarshe yake cewa: "A abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tabghi ba'da zaka lihaqi." Yake cewa ya kwana yana rubutu, yana karatu, ya fi mishi daɗi akan komai. A ƙarshe yake cewa: shin zan kwana ina karatu, ka kwana kana barci kana jima'i, kuma ka ce ka riske ni? Yana yiwuwa? Bai yiwuwa. Wannan ƙalubale ne ga ɗalibai, musamman wanda suka yi karatu, suka san wani abu cikin karatu, kuma suka koma gefe suka kwanta. Wallahi ku tashi ku farka. Yau daga cikin fitintunu wanda muke tsoron kada ya game, akwai fitinan 'yan ƙalaƙato wanda suka zo da wani riga, sabon riga da shubuhohi, wanda idan matasa ba su tashi suka yi karatu ba, wanda suka ɗanɗana ilimi ba su yi ƙoƙari suka ƙara himma akan su yi karatu da za su warware shubuhohi ba, wallahi za a wayi gari, daman su waye mafi yawa cikin mutane? Su ne awam. Yau fa mutum zai zo ya ɗare bisa kujera, aikin da malamai suka yi shekara 1400 ya zo cikin minti 30 ya rikita al'umma, kuma a rasa wanda zai tashi ya tsaya gabansa ya warware wannan shubuha. Idan an tare nan ya huta ta nan, in an liƙe wannan hudi ya buɗe wannan hudi. Wannan babu wani abin da zai kawar mana wannan shubuha sai karatu. Ayyuka wanda sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, tabi'ut tabi'ina suka yi, wanda wannan ayyukan wanda suka yi su sun rayu a wasu ƙarnoni wanda Annabi Muhammadu ya ba da shaidan cewa sun fi kowane ƙarni falala, sun fi kowane ƙarni alkhairi. Duk wannan aikin an yi su ne daga ƙarni na farko zuwa na biyu zuwa na uku. Duk malaman nan na hadisi, da za ka ɗauko tarihin, za ga daga wanda ya mutu shekara na 85 sai wanda ya mutu shekara na 102 sai wanda ya mutu shekara, duka dai sun rayu cikin wannan ƙarni wanda Annabi ke cewa: "Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Al-Imamu Maliku ya rasu shekara ta 179 na hijira, ya rasu a ƙarni na biyu, farkon ƙarni na biyu, annisfu sani min al-qarni thani. Al-Imamu al-Bukhari ya rasu shekara ta 256. Al-Imamu Ahmadu ya rasu shekara ta 241.
Yahya bin Ma'in ya rasu shekara ta 233. Al-Imamu Shu'ba ya rasu shekara ta 160. Al-Imamu Sufyan Thauri ya rasu shekara ta 161. Al-Imamu Abu Dawuda ya rasu shekara ta 275. Al-Imamu Ibn Majah ya rasu shekara ta 273. Al-Imamu Tirmizi ya rasu shekara ta 279. Al-Imamu Abdurrahman bin Mahdi da sauran da su Yahya bin Sa'id al-Qattan sun rasu shekara ta 190 da wani abu. Al-Imam Muslim ya rasu shekara ta 262. Waɗannan malaman duka da za ka ɗauko tarihinsu, haifuwansu, karatunsu, ƙoƙarinsu, duka sun rasu ne a cikin al-qurunul mufaddala al-mashhuda laha bil khairiyya, wanda sun yi wannan aikin ne a wannan shekaru masu alheri, masu albarka. Amma duka wannan ilimin da wannan karatukan, wani shedani, wani ƙaramin ɗan iska ya hau bisa kujera tsinanniya, ya zo ya rushe su gaba ɗaya, ba aya, ba hadisi, ba ilimi, sai shubuha da rashin kunya. To a irin wannan lokaci idan matasa ba ku yi karatu ba, wallahi wahala za ku sha. Ina baƙin cikin in ga matashi ya sa ƙafarsa cikin karatu, amma kuma ya koma yana barci, ya koma yana kallon TikTok, ya koma yana hira da jahilai. Wallahi akwai wani wanda ya fito daga jami'a yau shekara 15 bai ɗauki littafi guda ya karanta ba. Ina baƙin cikin wannan abin, kuma ina baƙin cikin in ga ɗalibai suna barci, ina baƙin cikin ga ɗalibai ba sa karatu, kuma a zo a yi ta magana kamar ba da su ake ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin matsalolinmu shine matsala na ta'addanci. Kullum idan na kalli yara ƙanana ƙanana, 'yan shekara 17, 18, 14, an ba su bindiga da moto, sun zo sun tada ƙauye, sun kashe 'yan uwansu musulmai, su ma an zo an kashe su. Allah kaɗai ya san asarar matasa da aka yi ma musulmai daga 2015 zuwa 2025. Kuma duk mai matsala jahilci ne, wallahi jahilci ne. In na kalli wannan matasa ina tausaya musu. Za a ɗauki bindiga a baka, a raba ka da jama'a, ka je daji, kuma ba rayuwa za ka yi ba, kawai za ka zo ka kawo hari ne a kashe ka. Duk matasan nan da aka ba su bindigogi da kuɗaɗe suna zuwa suna kawo hari, suna tada ƙauyuka, wallahi kashe su ne ake ta yi, kashe su ne ake ta yi. Menene riban su? Ba su da wani riba a ciki, ba su da wani riba a ciki. To don Allah, in ba jahilci ba, ya za a yi a zo a baka makami a ingiza ka wurin da za a kashe ka, shi kenan labarin ka ya kare, kuma ka tashi gaban Allah. Ko ma ba a kashe ka ba, za ka kashe, ka tashi da jinin musulmi guda gaban Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Annabi ya ce la zawalu duniya, duniya gaba ɗaya ta gusa a rasa inda ta yi, ya fi sauƙi a wurin Allah akan kashe ran musulmi guda. Musulmai nawa ake kashewa, kuma musulman su suke kashe musulman, musulman su suke kashe musulmai. Ɗazu ina ganin wani magana na wani matashi yake cewa musulmin da zai tar da ɗan uwansa musulmi yayi accident ya mutu, ya zo ya caje shi ya hudda kuɗaɗe a jikinsa, wai shine zai zo yana faɗa cewa shugabanni sun zalunce shi. To ba hakan ba ma, yau wanda za a ba bindiga a ce ya je ya tada ƙauye ya kashe 'yan garin, da a ce waɗanda aka kashe za a kira a ba su bindiga, su ma abin da za su yi kenan. Da wanda ya kashe da wanda aka kashe, kowanne da zai samu dama abin da zai yi kenan. Kuma duk menene? Jahilci ne. Wannan ƙalubale ne babba, 'yan uwa. Ba zan tsawaita zance ba, kawai babban abin da zan faɗi shine wallahi mu je mu yi karatu, mu zo mu karantar da al'umma. Babu da wani aiki wanda ya fi wannan. Ban zo ba don in yi ta'aliki, amma abin da ban fahimta ba, malam, an buɗe tafsiri ne ko an rufe tafsiri ne?
To tafsiri dai akwai sauran yalla karatu biyu.
Na'am.
Sati 2 dama kusan sallah muke dakatarwa.
Na'am.
Kuma bayan sallah babba muna fita wajen gabatar da daurori a nan cikin jihohi na Nijar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ina ma 'yan uwa bushara cewa na yi bincike akan shubuhohi. Yanzu bayanin da mallam ya yi, shubuhohi tun daga bakar hannasi na ɗauki bincike.
Na'am. Na'am.
Kuma cikin taimakon Allah Sai da ni fara tun daga Fatiha har na kawo Nasi.
Alhamdulillah.
Da na sa tsammanin zan samu shubuha 5,000. Na kai 5,000, sai wata ƙofa ta buɗe, sai na ƙara samun wasu 5,000, sun ka zan nawa? Ana nan sai na ƙara samun wasu 5,000, sun ka zan nawa? To yanzu kusan shubuha 21,000 ne samu ƙarin bincike a kansu. Kuma insha Allah in akwai rayuwa, su ne za mu rinka daurori a kansu, don kun ji mallan ya taɓa shubuha ta 'yan ƙur'aniyuna, ta 'yan Shi'a, ta Turawa, ta wane ne, ta 'yan ƙur'aniyun duka. Allah ya taimake ni sai da ni tattara shubuha 21,000. Yanzu duk daurorin da za a yi ba mu shiga wani ilimi don mun shigo duniyar shubuha. Su ne za mu rinka ɗiba. An gane ko? Kaɗan kaɗan, insha Allah in muna da rai sai mun zuba muku 21,000. Ku yi muna addu'a kawai. An gane ko? Kuma tafsiri yanzu bayan sallah za a yi na sati sati, shi ko na Ramadana in Allah kai mu ana yi ne. Kuma muna fatan tafsiri rana guda a sati ba ta isa. Muna fatan a maida shi sau biyu a mako banda na Ramadan. Amma wannan sai in dama ta samu za mu gaya muku.
Insha Allah. Kuma malam, ‘yan uwana matasa, mu yi ƙoƙari duk lokacin da aka yi irin wannan darussa mu yaɗa. Kowa ya yaɗa kawai, kowa ya buɗe TikTok cikin wayansa, ka buɗe kwanti kawai, duk inda aka yi karatu ka yaɗa. Ku cika yanan gizo da bayani akan warware irin wannan shubuhohi. Insha Allah. Mu yawo muke ta yi. Yawo muke ta yi. Wata ran ka gan mu a Ciro, wata ran ka gan mu a ina ne dai. Insha Allah, ran da dai aka yi katari muna gari, za mu zo mu koye mu tatsa, insha Allah. Kuma abu na biyu, dan Allah idan aka yi karatu ku dinga aika mana audio. Kuma duk karatun da aka yi mu ko mun yi alƙawari za mu yaɗa, insha Allah. Insha Allah. Dan Allah, wannan sako ne zuwa ga matasa kuma da malamanmu wanda sun yi karatu sun ƙi su karantar. Dan Allah, dan Allah ku buɗe halakat da za ku karantar da bayin Allah karatu. Wallahi sai ka tadda malami mai ilimi, mai ilimi bi ma'anar kalima, amma a shekara bai sauke littafi ɗaya a majalisinsa. Wanda ya kamata a ce a shekara, a ce malami duk sati yana da littafi uku da ya sa a duk inda yake. Muna da malamai fiye da tunaninku a ko'ina a ƙasar nan, amma ba sa karantarwa. Ba sa karantarwa. Shi yasa da muka bar aikinmu sai muka koma muna rigingimu. Duk inda ka sai ka tarra wani da wani ba sa shiri. Kuma ina ma da rishin shiri ne na ilimi, rishin shiri ne akan duniya, wanda ya kamata a ce ko da za mu yi rigima, rigima ne na ilimi. A ce wane ya ɗauki alƙalami ya rubuta littafi mai shafi 200, ya ma wani raddi na ilimi, shi ma ya ɗauka ya mishi raddi na ilimi. Da a ce rigimar mu na ilimi ne, amma mun bar ilimin, mun bar karantarwa, mun koma muna cin juna. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu karantar da al'umma. Malam, na gode sosai da wannan takrimi da tashrifi. Wallahi tallahi, wallahi billahi, ni ba malami ba ne. Ni ban ma kai almajiri ba, yanzu ne zan fara karatu, na rantse da Allah.
Mu ma almajirai ne.
Kenan na kawo ma ƴan uwana ziyara ne, kuma ku yi haƙuri idan na cika ku da surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ji dai bayanai da nasihohi daga malam, muna fata Allah ya saka da alkhairi. Nan ya kamata mu ja burki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.